Idan mace tana maka waɗannan abubuwan, to ka rabu da ita, ba son ka take yi ba. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Yau na zo muku da wani zance, kuma dai haka ɗin yake: idan mace na maka abubuwa ɗaya, biyu, uku, ko ma duka abubuwan da zan lissafo, to ka rabu da ita kawai. Idan kallon ka na farko kenan a wannan channel ɗin namu, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan mace na maka abubuwa kamar waɗannan, na farko shine jinkiri wurin ɗaukan kiranka ko jinkiri wurin responding idan ka yi mata text ko ka yi, ko ma ba za a yi replying kwata-kwata messages ɗinka, in ka kira ba za a ɗauka ba. Duk da na san akwai lokutan da mata sukan zama busy, amma duk lokacin da mace har ya kai dare, dole kafin ta kwanta za ta duba wayanta: waye ya kira ni, waye ya yi mun messages? Za ta ga saƙonka ko za ta ga kiranka. In ma wani abu take yi, da zaran ta ga kiranka za ta yi ƙoƙari ta san kasancewa a lokacin tana aiki ne. Amma in ba ta son ka, za ta yi ignoring, irin wannan ma ya dame ni, ko ma wani lokacin ta yi blocking ɗinka. To in ta yi maka wannan, kasancewa ba a yi da kai. Abu na biyu shine tana gudun haɗuwa da kai. Mace ta dinga gudun haɗuwa da kai. Za ka je gidansu, "Ina so in zo gidanku." "A'a, bana nan. A'a, ina wuri kaza. A'a, ina kaza. A'a, bani da lokaci. A'a, an aike ni wuri kaza." Ko kullum dai tana gudun haɗuwa da kai. To duk macen da take maka wannan, kasancewa ba son ka take yi ba. Abu na uku shine mace ta kira ka da abokinta. In mace ta kira ka da abokinta, ka san cewa kai abokin ne da gaske. Kila kai kana tare da ita, kana son, kila kai soyayya kake yi da ita, kana santa, amma ita ba ta ganin ka as masoyi ko as wanda za ta iya aure. Kawai sunanka aboki, abokin shawara ko abokin hira ko abokin tafiya. To ka san wannan macen ba wai son ka take yi ba. Ogana, ka kama gabanka. Abu na huɗu shine in ta gaya maka bata shirya ba. Mace za ta iya gaya maka, irin kai ka zo mata da zancen soyayya, ta ce maka, "A ni ban shirya soyayya ba yanzu." Ba wai bata shirya ba ne ba fa. Shi soyayya ana shirya mishi ne? Kai ne ba ta so. Yauwa, za ta ce maka ban shirya ba, ko ka yi magana aure a ce maka ba a shirya ba. Ka ga namiji yana jiran mace shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, wani har 8, har fi. Duk macen da za ka jira for shekara 5 ba wani magana, oga, kama gabanka fa, ka je ka nemi sa'anka. Kawai ba yi da kai take yi ba. Ba maganan wani ba a shirya ba a maganan soyayya ko a maganan aure. Shi magana aure ba shiryawa ake yi ba, zuwa yake yi. In ana yi da kai, za a yi da kai. Shi maganan soyayya ba a shirya mishi, zuwa yake yi. In ana yi da kai, za a yi da kai. Amma da an ce maka ba a shirya ba, to ka san matsayinka kawai. Abu na biyar, idan ya zama kai ke kiranta, kai ne ka damu da ka kira ta, ko ka damu da ka neme ta, ko ka damu ka ji halin da take ciki, ita ba ta irin tunanin irin yau bari in kirawa ne. A'a, kullum kai ne dai mai kira, kullum kai ne mai messages, kai ne mai chatting, kai ke fara yi mata magana, sannan ta amsa ka in ta ga dama. Shi ma duk macen da take maka wannan, ko duk namijin da yake miki wannan, wannan ina yi da both sex din ne, saboda in fanni ɗaya yana ma ɗaya haka, kawai ba so ake yi a yi da kai ba ko a yi da ke ba. Ki kama gabanki kawai, ko ka kama gabanka, ka nemi sa'anka ko ki nemi sa'anki.
Yawwa, abu na shida shine in ya zama ba ta nuna maka jin daɗin ta akan yabon da kake yi mata. Na ce ba ta nuna maka jin daɗin ta akan yabon da kake yi mata, kaman irin ka ce tana da kyau, ta yi banza da kai. Idan ta ji daɗi za ka ji ta ce na gode, na gode. Amma ka ce kina da kyau ko abu kaza da kika yi ya burge ni, ta basar ta share. Oga, ka kama gaban ka fa, ba yi da kai ake yi ba, kwata-kwata ba a yi da kai. Yawwa. Abu na bakwai wanda shine na ƙarshe, ba wai zan ce na ƙarshe ba, akwai abubuwa da yawa wanda idan mace tana maka ba ta son ka, amma wanda suke kusa da za ka fi ganewa shine ni nake faɗa. Na bakwai shine na ƙarshe a list ɗina. Tana basar da kai, irin ka kira ba za a kira ka ba, ka yi magana ba za a yi magana ba, zan fita da ke. In na ce basarwa ma ya ƙunshi komai da komai ne. Kana magana da ita tana basar da kai, kamar in farkon haɗuwa kenan. Tana basarwa, ba ta son ansa ka, tana yatsuna fuska irin kamar ka takura mata, kamar me yasa za ka ɓata lokacinka ko me yasa za ki ɓata lokacinki? Ka yi magana ɗaya biyu, ka yi text message ɗaya biyu, ka yi chatting ɗaya biyu, duka ba wanda aka yi replying ɗinka, ka kira ba a ɗauka ba. Ga kar ka ɓata lokacinka, ka nemi ka rabu da ita kawai, ka nemi wanda ta cancanci lokacinka, wanda ta cancanci ka ɓata lokacinka a kanta, amma wannan bata cancanta ba. Wannan shine. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo namu. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa don samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba. Tana basar da kai, irin ka kira ba za a kira ka ba, ka yi magana ba za a yi magana ba, zan fita da ke. In na ce basarwa ma ya ƙunshi komai da komai ne. Kana magana da ita tana basar da kai, kamar in farkon haɗuwa kenan. Tana basarwa, ba ta son ansa ka, tana yatsuna fuska irin kamar ka takura mata, kamar me yasa za ka ɓata lokacinka ko me yasa za ki ɓata lokacinki? Ka yi magana ɗaya biyu, ka yi text message ɗaya biyu, ka yi chatting ɗaya biyu, duka ba wanda aka yi replying ɗinka, ka kira ba a ɗauka ba. Ga kar ka ɓata lokacinka, ka nemi ka rabu da ita kawai, ka nemi wanda ta cancanci lokacinka, wanda ta cancanci ka ɓata lokacinka a kanta, amma wannan bata cancanta ba. Wannan shine. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo namu. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa don samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba.